Bismillahir Rahmanir Rahim. Mugun furuci kashi na huɗu. Alhaji Lukman ne a zaune a gaban gawar Salma sai zabga kuka yake yi da sambatu kamar wani zautacce. Likitoci da 'yan sanda sai haƙuri suke bashi yayin da Hajiya Mariya take a wani gadon a kwance wai su ma ta yi. Bayan an gama duk abin da za a yi, aka fito da gawa zuwa gida domin a yi mata sallah a kai ta makwancinta. Da ƙyar suka fito suka shiga motar suka bar harabar asibitin. Ana fita da Alhaji Mahmud sai Hajiya Fadila ta yi sauri ta ɗauko wayarta ta kira lambar Habib. Tana ta kiran lambar tashi amma sam wayar ba ta shiga. Abokin shi Hisham ta kira, yana ɗagawa ta ce, "Hisham, kuna tare da Habib ne?" Hisham ya ce, "A'a momi, ba ma tare, yanzu da ya fita." Hajiya Fadila ta ce, "Dan Allah Hisham, ka ce mishi ko me yake yi ya baro Kaduna yanzu nan ya zo gida." "Lafiya dai momi?" cewar Hisham. Hisham, "Babu lafiya." Kit ta kashe wayar ita ma ta bi bayan su. "Minal, wai yau ba za ki fita ba ne?" "Ammi, wallahi yau san bana jin daɗin jikina, kuma yau muna da wata shari'a, bana jin fitar ne kawai." Amma ta ce, "Lallai a gajiye kike Minal, yanda na san ki baki wasa da aiki, to ƙara ki huta ai, amma ki tashi ki karya sai ki koma baccin ko?" "To shikenan Ammi." Fitowa daga cikin bargon ta yi ta shige toilet, wanka ta yi, kana ta yi brush ta fito. Shiryawa ta yi, kana ta samu Ammi a falo tana kallo ta ce, "Amma kallo kike yi ne?" "I, kin san shine yake ɗebe min kewa idan kin tafi aiki." Murmushi Minal ta yi ta wuce tana cewa, "Aiko Ammi ya kamata a samo mai taya ki fira, saboda TV tana iya gundurar ki ai." Kicin ta shiga ta ɗauko abin karin nata ta zauna a kusa da Ammi suna kallo tana karyawa. Ta ce, "Gaskiya Ammi ya kamata a nemo miki mai aiki a gidan nan. Kin ga sai ta ringa taya ki aiki da fira, ko yaya kika gani?" Amma ta yi murmushi ta ce, "A'a ai albarka, ni kaɗai zan iya zama, kuma kin ga 'ya'yan 'yan uwa ma ai suna zuwa suna ɗebe mini kewa ko?" "Allah amma bana so kina kaɗai ce, shi yasa na ce haka." "A'a Minal, to lokacin da kika yi aure kuma fa? Ai kin gani dole na saba ma ko?" Fuska Minal ta turbine ta ce, "Kai Ammi." Amma ta ce, "Wai ke Minal, me yasa duk lokacin da zan yi miki zancen aure sai kin nuna mini kina jin kunya? Da alamu dai baki so, kuma ni gidan nan ban taba ganin inda yau wani saurayi ya zo wajen ki ba. Me yake faruwa ne? Ya kamata na sani, domin yanzu kin kai lokacin da za a ce kin yi aure, amma na ga san baki da ra'ayin hakan." Minal ta aje cokalin hannunta ta kalli Amma ta ce, "Wallahi Amma sam bana son na yi aure na barki ki ta wahala ke ɗaya, sai dai in tare za mu yi, za mu tafi." Baki Amma ta riƙe ta ce, "A ina aka taɓa haka Minal?" Baki ta tura gaba ta ce, "A bar maganar dan Allah. To Ammi, bari na baki labarin shari'ar da muka yi jiya." Alhaji Muhammad zaune a gaban DPO. DPO ya ce, "Alhaji Muhammad, fatan ka san laifin me kai aka kawo ka nan?" Alhaji Muhammad ya ce, "Ranka ya daɗe, ni ban san me na yi ba." DPO ya ce, "Ya zaka raina ma hukuma wayo ka ce baka san me kai ba? To kisan kai kai." Zaro idanuwa Alhaji Muhammad yayi ya ce, "Kisan kai kuma? Wa na kashe to?" DPO ya ce, "Yanzu dai mu umarni aka ba mu mu kamo ka, yanzu kotu za a miƙa ka, in ka je can sai ka yi bayani." "Na shiga uku, na ga ta kaina, kisan kai kuma ni? Haba yallaɓai, ni ɗin ne na yi kisa?" DPO ya ce, "Kai sajan." Wani ɗan sanda ya shigo. DPO ya ce, "Ku shiga da shi ciki ku rufe mana shi." "Yes sir," ya ce masa. Kana ya ce da Alhaji Muhammad, "Tashi mu je," cikin daka tsawa. An kammala haɗa gawa har an wuce da ita domin sada ta da makwancinta, yayin da mata sai riƙe Hajiya Mariya ake ana bata haƙuri. Nan ko da ta shiga cikin hijabi dariya take yi ta yanda shirin nasu yake tafiya daidai. A gaggauce Habib ya dawo, tun da ya duro garin ya ji me yake faruwa, hankalin shi tashe ya nufo gida, amma mai gadi ya mishi bayanin ai babu kowa a gidan, an wuce da Alhaji police station, Hajiya ma kila tana can. Aiko kiran Hajiya yayi ya tambaye ta ya ce, "Wani station din ne?" Nan ta faɗa mishi, suka wuce shi da Hisham shi ma. Da isar station din ya ga Hajiya a rakuɓa a bango ta zabga uban tagumi, hawaye sai zubar mata a fuska suke yi da sauri da sauri. Da sauran shi ya ƙarasa gare ta ya ce, "Mommy, me yasa kike kuka? Ina daddyn yake?" Hajiya bata iya cewa komai ba illa hawaye da ke zarya akan fuskar tata. Hisham ne ya ce, "Habib, mommy ba za ta iya magana ba a wannan yanayin, ya kamata mu ga DPO." Ai kuwa haka aka yi, suka nemi a yi musu iso wajen DPO. Ba tare da ɓata lokaci ba suka shiga. Bayan sun gaisa Habib ya ce, "Ranka ya daɗe, sunana Barista Habib Muhammad." DPO ya ce, "Ai na gane ka." Habib ya ce, "Ok, to na zo ne akan maganar mahaifina, bana garin ne aka kira ni. Me yayi ne yallaɓai?" Wani murmushin takaici DPO ya yi, kana ya ce, "Gobe case ɗin zai koma kotu, ka ji komai ko me ya aikata a can." Habib ya ce, "Ni dai na san mahaifina ba zai aikata wani mugun abu ba yallaɓai, a dai sake bincike kamun a kai kotun." DPO ya ce, "Ai laifin nashi a bayyane yake."
Wannan ma ba sai an wahalar da shari'a ba, za a yanke mishi hukunci daidai da abin da ya aikata na kisan kai. Murmushi Habib yayi ya ce, ba dai mahaifina ba gaskiya. Kafaɗa DPO ya ɗaga ya ce, ok, ina ga kai babban lauya ne mai zaman kanshi, kuma ka ƙware wajen zaƙulo mai gaskiya da mara gaskiya. Na san tabbas zaka gano gaskiya, don haka zaka iya fara bincike wajen gano gaskiya kamin alƙali ya buƙaci hakan. Kai Habib ya jinjina ya ce, insha Allahu. Dan Allah ina buƙatar ganin shi. DPO ya ce, gaskiya barista ka yi haƙuri, ba za ka gan shi a yanzu ba. Murmushin takaici ya yi kana ya ce, to shikenan. Bayan sun fito ne ya lallashi Hajiya akan su koma gida, komai zai zo da sauƙi insha Allahu. Haka suka koma gida cike da jimamin abin da ya faru. Alhaji Lukman kuwa bayan an rufo gawar da aka kira da sunan Salma ya nufo gida, jama'a sai gaisuwa suke mishi, shi kuwa sai share hawayen munafurci yake yi. Ya buƙaci ganin DPO akan a ɗaga kai ƙarar kotu har sai an gama zaman gaisuwa, amma a ci gaba da tsare shi. Bayan kwana 2 da mutuwar Alhaji Lukman suka haɗu da Alhaji Bala. Alhaji Lukman ya ce, to Bala, kaga dai shiri na yana tafiya daidai yadda na tsara, babu wata matsala da aka samu ko? Alhaji Bala ya ce, haka ne Lukman, ni kaina ina mamakin yadda shirin ke tafiya daidai. Wani murmushi yayi kana ya ce, to yanzu ma wani shirin zan sake kullawa, amma na san zai tafi yadda nake so din shi ma. Alhaji Bala ya ce, to wani iri ne kuma? Bayan gashi burinka zai gama cika, wani shiri ne kuma zaka yi bayan wannan? Wani murmushi Alhaji Lukman ya ƙara yi kana ya ce, ai ba za ka gane ba ne Bala, ni fa wallahi har abada ba zan so a ce ahalin Alhaji Muhammad sun yi farin ciki ba ma. Wai ko kana da labarin Alhaji Muhammad ɗan uwana ne, ubanmu ɗaya da shi? Idanuwan Alhaji Bala ya zaro ya ce, ɗan uwanka kuma? Ta yaya zama ɗan uwanka? Alhaji Lukman ya ce, ka manta da wannan. Ni yanzu burina shine bayan an kashe Alhaji Muhammad sai kuma duniya ta zagi ɗan shi Habib, uwar shi ta tsine mishi, kana daga baya ita ma uwar na san yadda zan yi da ita. Alhaji Bala ya ce, ta yaya kuma hakan duk za ta faru? Alhaji Lukman ya ce, ta hanyar yi ma Habib asiri a daren yau ya zama shine lauyana, kuma ya yi tsaye tsayin daka har sai ya ga na yi nasara. Alƙali ya yanke ma Muhammad hukuncin kisa. Kaga duniya za ta zage shi akan yana lauya amma ya gaza kare mahaifin shi. Uwar shi za ta tsine mishi ta dalilin haka kila in ta za a kashe Muhammad zuciyarta ta buga nan take ta mutu. Ka gani na yi nasara, shikenan burina ya cika, shine daman kuma abin da nake so. Shiri take a gaggauce domin ta makara, da hanzari ta fito daga ɗakin ta shiga ɗakin Ammi. Zaune ta iske ta tana lazimi, jiranta ta yi har ta kai ƙarshen lazimin nata, kana ta ce, Ammi ni na shirya zan wuce fa. Ammi ta dube ta ta ce, to ga abin karin ki can ki ɗauka ki karya kamin ki tafi mana. A'a Ammi, wallahi bana da isasshen lokaci. Lokaci na ta ƙurewa, yanzu ma barista Umar ya kira ni, ni ake jira za mu shiga mitin ƙarfe 12. Muna da wata shari'a ne kuma kin ga tara ta kusa. Amma ta ce, wai ke Minal me yasa ba kya son karyawa ne in zaki fita? Tun ɗazu fa nake ta tashin ki daga bacci amma kin ki tashi. Nama na san ƙarshen ta ba za ki karya ba za ki fita ai. Miƙewa ta yi ta ce, ki yi haƙuri Ammi, bari na tafi. Bari na tafi da shi kawai, idan na je can na ci. Amma ta ce, to hakan ma yayi. Tana ƙoƙarin miƙewa Minal ta dakatar da ita da cewa, haba Ammi, sha zaman ki, bari na zuba da kaina. Da sauri ta zuba abincin a kula ta yi ma Amma sallama ta fita. A bakin titi take tsaye tana tsaye da mai nafe, bayan ya tsaya ta faɗa mishi inda za ta shiga suka wuce. Da saukarta ƙawarta da ta iso ta ce, kai amma wallahi Minal nawarki ta yi yawa. Tun faɗa nake tsaye a wajen nan ina jiran ki, amma sai ce min kike yi ga kinan a hanya, ga kinan a hanya. Dariya Minal ta yi ta ce, sorry bestie, wallahi Amma ce ta matsa sai na ci abinci, kuma ban ma ci ba, kin gan shi nan na zubo mana ma ci a nan. Karɓar kular ta yi ta ce, kai amma Allah ya saka ma Amma da alkhairi, kamar kin san kuwa yunwa nake ji. Tunda ta matsa miki kawo nan ni na ci. Kular Minal ta saka mata ta ce, ai dama ke a cici ce wallahi, sai ki yi ta yi ai. Ɗazu barista Umar ya kira ni, wai ni ake jira, naga kuma kamar ba a shiga ba ma ko? Jidda ta ce, kai ai dai kin san halin Umar, burin shi ya zo ya ga ke ma kin iso, shi yasa, amma yanzu za a shiga. Kai kawai Minal ta girgiza suka ci gaba da tafiya. Karfe 11 suka fito daga mitin ɗin, suna zaune Jidda na cin abinci, Minal ko waya take latsawa. Umar na gefen shi sai surutu yake ma Minal tana dariya sama sama. Can Umar ya ce, wai madan ya maganar mu ne dan Allah, har yanzu kin ki bani amsa ta. Minal ta ce, ai ya barista, dan Allah a bar maganar nan, kaga dai yanzu akwai aiki a gabana ko? Barista Umar ya ce, to shikenan madan. Kada ki manta ina son ki, ko ba yanzu ba ina jiran amsar ki please. Jidda ta ce, lallai barista, kai ma sai wahalar da kanka kake yi akan wannan yar bakar. Minal ta ce, eh yar bakar ce.
Kuma a hakan ya gani yana so, ko ba haka ba? Dariya suka yi su duka daidai da lokacin da Jidda ta gama cin abincin nata. Suka tashi domin gabatar da shiga shari'ar tasu. Masu saurare, a nan za mu dakata, ku dakace mu a shirinmu na gaba.